So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa. Shirin da yake tattara tambayoyin da kuke turo mana musamman ta hanyar WhatsApp da kuma SMS da ma tambayoyin da kuke turowa ta email, har da wasu daga cikin tambayoyin da kuke turowa ta shafin mu na sada zumunta na Facebook domin miƙa su ga manyan maluman mu su muku ƙarin bayani da ƙarin haske akan matsalolin da suke damun ku, a kuma ba ku shawarwari akan abin da ke bukatan ba da shawara, sawa'un na zamantakewa ne ko kuma na sauran mu'amaloli ta rayuwar yau da kullum. Yau ma dai kamar kullum muna tare da daga cikin manyan malaman mu daga tarayyar Najeriya. Muna tare da Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris. Malam, barka da zuwa wannan fili. Yawa masu kallo, muna tare da Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris. Malam, barka da zuwa wannan fili. La'alla layi da ya kara mana tangarɗa, kusan shine sabbin da ya sa muka yi jinkiri, da fatan za ku yafe mu na wasu mintuna ba mu fara shirin lokacin da ya kamata ba. Sannan tambihi kafin mu samu malam a waya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To,
To malam, mun tsunduma tsundum cikin shirin.
eh, to.
To yayi, bari mu fara karanta tambayoyin da suke gaban mu akan layi wa'inda suka kwana. A kana daga bisani sai mu buɗe lambar mu ta WhatsApp domin karɓan tambayoyin da suke shigo yanzu.
Eh, ina jin ka.
To yayi kyau malam. Wannan mai tambaya ke cewa suna na Muhammadu daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya. Ya ce assalamu alaikum, da fatan malam yana nan lafiya. Ni ne nake da asusun ajiya na kuɗi a bankin Jaiz, sai a ƙarshen kowane wata suke ƙara min wasu 'yan kuɗaɗe. To malam, menene halaccin waɗannan kuɗaɗen?
Assalamu alaikum.
Ina ganin wayan malam bayan ta katse
Ana jin komai.
ta ci gaba da maimaita tsohuwar maganar da muka yi da malam. Za a iya katse ta a sake gwadawa. Insha Allah lalai aka samu malam ta yi kyau sai mu karanto masa wannan tambaya domin samun amsa. Assalamu alaikum. Yan wa masu kallo, sai kun gafarce mu. Bahaushe ya ce karfen nasara ba ka da tabbas. An yi ta ƙoƙarin ya zamanto an samu malam ana jin shi raɗo kafin fara shiri, amma yanayi na network. To ga malam ya dawo mana. Assalamu alaikum. To an yi ta ƙoƙarin da ya zamanto an samu malam ana jin shi raɗo kafin a fara shirin. To amma har yanzu dai a wayar tarho tana mana rawa. A tambayoyinku da kuka turo, musamman wanda kuka turo a kwanakan baya, su ne muka fara tanadawa domin sanya wa malam ya ba mu amsa a kansu. Wasu daga cikin tambayoyin da kuka turo mana a wayannan kwanakai za mu saka wa malam abin da ya sawwaka, saura kuma kwa iya bin mu bashi a filayen fatawa da muke da su na gaba. Assalamu alaikum malam, barka dai.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sautin dai can kasa kasa yake.
To insha Allah za a daga sautin sosai. A wannan mai tambaya ta farko ke cewa daga Muhammadu a jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
Eh,
Assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Ni ne nake da asusun ajiya na kuɗi a bankin Jaiz. Sai a ƙarshen wata ake ƙara mun wasu 'yan kuɗaɗe. To malam, menene halaccin waɗannan kuɗaɗen da ake ƙara mun?
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To, wannan abin nan tambaya na abin da ya shafi yana ajiya Jaiz Bank. To ya danganta lokacin da ya ajiyan wani irin account ya yi ajiya, sa'an nan kuma su wani yarjejeniya suka yi da shi a lokacin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, muna ji.
Eh, network din na ga ana samun matsala.
Kace ya danganta daga yanayin wani irin account ya buɗe, save ne ko karan ne ko kuma dai mudaraba aka yi za a yi da shi da dai sauran nau'i na mu'amalolin shi Jaiz din. To ina ganin dai har yanzu dai network ya sake katse mana, inda malam ya yi ƙoƙarin amsa wannan tambaya har ya fara ƙarin bayani akan cewa abin ya ɗauko asali ne daga yanayin asusun shi wannan mutum. Yawan masu kallo, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci na dole, wanda insha Allah da abubuwa su yi daidai za mu dawo muku domin ɗorawa a cikin wani shiri. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Idan yawa na kwantar sun shirya sai su ba mu abin da ya sawwaka. To amma
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sautin dai can kasa kasa yake.
To alhamdulillah malam ya dawo.
Eh.
Na malam ya fara mana bayani cewa shi wannan bawan Allah abin ya danganta daga yanayin asusun da ya buɗe tun lokacin da zai fara buɗe asusu. Insha Allahu dai za mu yi ƙoƙarin kasantuwa da malam.
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan abin nan tambaya na abin da ya shafi yana ajiya Jaiz Bank. To ya danganta lokacin da ya ajiya wani irin account ya yi ajiya, sa'an nan kuma su wani yarjejeniya suka yi da shi a lokacin.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam har yanzu dai kusan maganan malam ta ɗazu ce take maimaituwa mana.
Network din na ga
Insha Allah za mu magance matsalar waya sai mu dawo muku. Za mu ba malam haƙuri kan shi da ku masu kallo. Insha Allah za mu je mu ji takaitaccen hutu na takaitaccen lokaci, kana sai mu dawo muku. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.